Kallon mu, barkamu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Mu Kula da Lafiyar Mu. Shirin Mu Kula da Lafiyar Mu shiri ne na haɗin gwiwa tsakanin gidan talabijin na Standard Voice da kuma asibitin gwamnatin tarayya FMC da ke Gusau. Shirin Mu Kula da Lafiyar Mu, kamar da kuka sani, ni Fauziya Ibrahim ne ke gabatar da shi. A yau mun samu karɓar baƙuncin Dr. Abdullahi Muhammad Yaro, inda za mu tattauna akan tamowa. Dokta, muna maka maraba da wannan shigo wannan shiri namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Dokta, masu kallon mu za su zo su ɗan ji kaɗan gabatar ma da masu kallon mu kanka.
Okay. Sunana Dr. Yaro Sabi Muhammad, likita da yake a nan asibitin babban asibitin tarayya na Gusau, wato Federal Medical Center Gusau, kuma ina department na pediatrics ne, department da yake kula da lafiya ta ƙananan yara.
To masu kallon mu za su fara da son jin shin menene tamowa?
Okay. So tamowa, kamar yadda mutane suka fi saninsa da ita, wanda kamar wasu a Turance suna kiransa da malnutrition, wanda kuma a likitance mukan iya kiransa da protein energy malnutrition. Wasu kuma ko da a Hausa ma sukan kira shi da ciwon yunwa, wanda sukan kiran shi haka ne saboda ciwo ne wanda kai tsaye za ka iya cewa yana da alaƙa da ƙaranci na abinci, ko kuma ya kasance ƙaranci na abinci mai gina jiki wanda jiki yake buƙata, da kuma waɗansu sinadarai kamar irin su vitamins, minerals, raguwar da su sinadarai ne wanda jiki yake buƙatar su lokacin girma, ƙarin samun lafiya da kuma karsashi baki ɗaya. So ƙarancin waɗannan sinadarai ɗin yakan taimaka wurin samun wannan matsala na shi wannan tamowa ɗin.
Ok, to su wa suka fi kamuwa da tamowa?
To ciwon tamowa ciwo ne wanda zaka iya cewa kusan ya zamo gama gari, tuna kusan ƙasashen duniya da dama suna fama da matsala na wannan tamowa ɗin. Sai dai amma hakikanin gaskiya ƙasashe da suke masu tasowa da kuma ƙasashe waɗanda suke na baƙar fata, kamar irin African countries kenan, wanda Najeriya ɗaya daga cikinsu ne. Idan muka duba za mu ga cewa ƙasashe ne waɗanda suke fama da matsala na tattalin arziki. So gaskiya waɗannan su ne ƙasashe da suka fi fama da wannan ciwo na tamowa ɗin. Duk da akwai ƙasashe hatta ɓangaren kamar Asiya ma, Asian countries, akwai ƙasashen da suke fama da wannan matsala na tamowa ɗin.
Ok, to cikin mutane kamar dattawa ko matasa ko yara, suwa suka fi kamuwa da ciwon?
So gaskiya waɗanda suka fi kamuwa da ciwon kuma ya fi musu illa su ne yara, musamman yaran da suke ƙasa da shekara 5. Kuma ciwo ne wanda yakan iya kama mata, yara, yakan iya kuma kama maza.
Okay. To za mu so mu ji shin me yake haifar da tamowa?
To abubuwan da suke haifar da tamowa abubuwa ne masu yawa, amma jigonsu ko kuma ƙashin bayansu za a iya cewa kamar abu ne wanda ya danganci matsala na abinci. A lokacin da aka ce yaro ya fara tasawa, lokacin da yaro yake girma, so za ki ga a lokacin yake kan ganiyar wannan girman nasa. Abin da jikinsa ya fi buƙata a wannan lokacin, yana buƙatar abinci mai gina jiki ne, saɓanin kamar wanda yake babba, wanda za a iya cewa kusan ya gama tsayi da girmansa. So a lokacin yaro yana kan ganiyar girmansa, akwai buƙatuwar ya samu abinci wanda yake gina jiki, tunda a lokacin yake girmansa. Samun tasgaro ta ɓangaren samar da wannan abincin mai gina jiki yana taimakawa, ko kuma in ce kusan shine ma ƙashin baya na samar da wannan matsala na tamowa. So a dangane da wannan akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu iya duba a kansu. Misali, idan muka ɗauka kamar a mataki na ƙasa gabaki ɗaya, akwai abin da ake kira kamar food security, shine yanayin yadda wadatar abinci yake a ƙasa. So idan ya kasance ƙasa tana fama da matsala na wadatar rashin abinci, so za ki ga kaso da yawa na yaran da suke wannan ƙasan za su iya samun wannan matsala na tamowa. Wanda misali kamar akwai ƙididdiga da aka yi a ƙasarmu Najeriya Wanda kusan ana ganin a duk yara guda uku, guda ɗaya a ciki ko dai yana tare da wannan ciwo na tamuwa ɗin, ko kuma yana cikin haɗarin kamuwa da wannan ciwo na tamuwa ɗin. To kin ga duk abin da za a ce idan aka ware yara uku, ɗaya a cikin uku, so idan muka duba za mu ga abin yana da yawa, wanda da aka duba sai aka ga cewa yawan su a Najeriya zai iya kaiwa miliyan 230 zuwa sama. So kin ga abu ne wanda yake da yawa. Sannan a Najeriya ɓangaren da ya fi fama da wannan matsala na tamuwa gaskiya ɓangaren arewacin Najeriya ne, shine fi fama, yawwa, shine fama da wannan matsala ɗin. Sannan arewacin Najeriya ma, jihohin da suke kamar arewa maso yamma na Najeriya, wanda jihar Zamfara, Sokoto da Kebbi na ciki, ana ganin su ne suka fi fama da wannan matsala na tamuwa, wanda akwai ƙididdigar da ta nuna cewa kamar jihar Sokoto ita ce jihar da take kan gaba wurin yawan yara da suke fama da wannan matsala na tamuwa. So baya ga wannan kamar food security da muka faɗa, akwai kuma idan muka zo a matakin gida inda yaro yake zaune, wadata da wannan gidan suke da shi yana taka muhimmiyar rawa wurin samun wannan ciwo na tamuwa ɗin. Idan ya kasance akwai halin matsi da halin rashin wadata, zai kasance yaro baya samun wannan abinci mai gina jiki isasshe, wanda zai sa wanda rashin haka na iya haifar mai da kamuwa da wannan ciwo na tamuwa ɗin. Sannan idan muka duba za mu ga shi yaro tun daga lokacin da aka haife shi akwai abin da ake kira kamar exclusive breastfeeding, shine ya kasance ana ba wa yaro zallar ruwan nono daga lokacin da aka ce an haife shi har zuwa wata 6 ba tare da an ba shi ko da ruwa ba ne, sai dai idan magani ne a lokacin da kamar yaro ke fama da rashin lafiya. So bincike ya nuna cewa yara da yawa waɗanda ba su sami wannan exclusive breastfeeding ɗin ba, ba samu zallar ruwan wannan nonon har na wata 6 ba, suna cikin haɗarin kamuwa da wannan ciwo na tamuwa. Sannan baya ga wannan exclusive breastfeeding, yanayin yadda ake ba wa yaro abinci a gida ko kuma yanayin kula da yaro ta ɓangaren bashi abinci, so shi ma yana taka muhimmiyar rawa. Misali, idan muka duba za mu ga cewa ko da a ce akwai wadatar abinci a gida, idan ya kasance uwa ba mai jajircewa ba ce ba, ba mai tsayawa ba ce wurin ganin cewa yaro ya samu wadataccen abinci a lokacin da ya kamata a ce ya same shi, so yakan iya ba da wannan matsala ɗin. Ko kuma musamman iyaye waɗanda suke ma'aikata, wani lokacin za ki ga uwa tana aiki, a lokacin da za a fita za a bar yaro a hannun 'yar aiki mai kula da yaro, wanda sau tari za ki ga wannan 'yan aiki ɗin su ma yara ne wanda a karan kansu suna buƙatar taimako, so ba sa iya kula da yanayin abincin da wayannan yara suka iya ci. So kin ga ko da a ce da akwai wadatar abincin, to amma rashin samun tsayayye, yawwa, wanda zai kula da shi, to shi ma gaskiya yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin samun wannan matsala na tamuwa. Sannan baya ga wannan ɓangaren yaro, sannan mahaifiya, saboda gaskiya kusan lafiyar uwa yana da alaƙa ta kai tsaye da lafiyar jaririnta. So idan ya kasance uwa ba ta samun kulawa ta ɓangaren abinci, musamman lokacin da take da juna biyu, so akwai yiwuwar idan ta tashi haihuwa yaron za ki ga ta haife shi nauyinsa bai kai na sauran jarirai lafiyayyu da ake haifa ba. So wannan shi ma na jefa yaro a haɗarin kamuwa da wannan ciwo na tamuwa.
Tun yana jariri kenan?
A'a, ba tun yana jariri zai kamu da wannan ciwon tamuwa ɗin ba.
Amma yana iya kamuwa da shi.
Yawwa, a gaba. Saboda bincike ya nuna cewa yawanci yaran da aka haife su ƙanana waɗanda nauyinsu bai kai na raguwar yara ba, so a gaba sukan kamuwa da wannan ciwo na tamuwa ɗin. Sannan baya ga haka, yanayin kamar wayewa na mahaifiya ta san cewa eh, wannan abinci ne mai gina jiki, yaro yana buƙatansa, to shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan baya ga haka, yanayin tsaftarta, yadda za ta dinga kula da yaro, ba za a bar wuri da ƙazanta ta yadda ƙwayan cuta za su yi saurin shiga jikin yaro ba. Sannan kuma a lokacin da aka ce yaro ba shi da lafiya, yanayin kulawarta ta ɓangaren kai yaro asibiti a ba shi taimakon da ya kamata, shi ma yana da tasiri sosai wurin kamuwa ko kuma rashin kamuwa da wannan ciwo na tamuwa. So bayan ɓangaren abinci, Akwai kuma ɓangare na cututtuka. Akwai cututtuka wanda idan yaro ya yi so, wa'annan cututtukan suna taimakawa wurin yaro ya sami wannan ciwo na tamowa.
Wani irin cututtuka kenan?
Ok, misali kamar akwai abin da ake kira measles, kamar wasu kan kiran shi ƙyanda, wasu kuma su ce uban dawaki. Cuta ne wanda yake da alaƙa da ƙurarraji a jiki da zazzaɓi, da zubar hanci, majina da sauransu. So wannan yara da yawa idan suka yi wannan rashin lafiya, musamman idan ba su samu wani taimako na gaggawa a lokacin da suke fama da wannan rashin lafiyar ba, za ki ga tun suna cikin rashin lafiyar ko kuma bayan sun gama, to kuma next abu da za su samu sai ki ga wannan ciwo na tamowa ya zo. Sannan yaran da suke fama da kamar tari, shi ma irin na fuka ko tarin TB da mutane suke faɗa, shi ma yana ɗaya daga ciki. Mutanen da suke da yaran da suke da kamar cuta mai karya garkuwar jiki, HIV kenan, AIDS, so su ma suna daga cikin waɗanda suke kamuwa da wannan matsala na wannan ciwon tamowa ɗin.
Okay. To ta ya za a in gane cewa yaro na ya kamu da cutar tamowa?
So akwai hanyoyi da ake gane cewa yaro ya kamu da ciwon tamowa. Wannan da shi wannan ciwon tamowa za mu iya cewa mun raba shi kamar gida biyu ne. Akwai wanda muke kiransa kamar kwashiorkor, wanda za ki ga sau tari wasu haka suke kiransa. Akwai kuma marasmus, shi ma ɓangare ne na wannan cuta ta tamowa. So yadda za ka gane yaronka ya ɗauke da wannan ciwo na tamowa ya danganta da wanne yaro ya samu. Wanda za ki ga yawanci yaran da suke da ƙarancin shekaru kamar shekara 1 zuwa ƙasa sun fi kamuwa da shi wannan marasmus ɗin. Wanda kuma suke da kamar shekara 1 zuwa sama, shekara 2, 3 zuwa har shekara 5, sun fi kamuwa da wannan kwashiorkor ɗin. Yadda ake gane cewa shine generally idan aka duba za a ga yaro baya girma yadda ya kamata, shine abu na farko kenan. Sannan bayan cewa baya girma yadda ya kamata, za ki ga yaro yana fama da kumburin jiki, wanda yake da kwashiorkor kenan. Yawwa, jikinsa zai kumbura, wanda wannan kumburin dukkanin jiki ne, ya haɗa da fuska, hannaye, ƙafafu da ciki da sauransu. So baya ga wannan kumburi na jiki ɗin, za ki ga yaro cin abincinsa ya ragu, wani yaron ba ma ya cin abinci in ka ba shi. Sannan abu na gaba wanda mutum zai iya gani, akwai matsala na ɓangaren rashin lafiya da zai shigi yaro, wanda za ki ga sau tari masu wannan ciwon tamowa ɗin sukan zo da zawo, za ki ga suna ta zawo, suna ta zawo. Sannan baya ga zawo sukan samu su dinga yin amai. Sannan baya ga shi akwai kuma yanayin hatta fatar jikin yaro, idan ka duba za ga cewa ya canza, wanda wani za ki ga kamar yana ɗaɗewa ne ko kuma ya yi kamar baƙi-baƙi, musamman matsi-matsi. Idan aka duba wajejen gaban yaro ko yarinya, za a ga cewa akwai kamar wasu ƙuraje ko kuma fatar ta ɗaɗe ko kuma ta canza yanayin ɗabi'a da aka santa da ita. Sannan hatta gashin kai na yaro idan aka duba za a ga cewa gashin kansa ya canza. Canjin da ake samu shine za a ga cewa wannan gashin nasa na farko ya yi santsi da yawa ta yadda da ba haka yake ba. Sannan kuma kalarsa ta canza ta yadda duhunsa Yawwa, ta yadda duhunsa zai ragu sosai, zai yi ringa kamar jajajajaja haka.
Zuwa wace kala kenan?
Sannan kuma Yawwa, ba jan kai ba, amma dai za a ga yanayin gashin kalarsa ta ragu sosai da sosai, kusan za a iya cewa ya yi ja ɗin.
Jan kai kenan?
Sannan baya ga haka kuma zai dinga saurin cirewa. So wannan alamu ne waɗanda shi kamar musamman mai ciwon kwashiorkor daga cikin tamowa ɗin yake fama da shi.
Ok, shi wannan ciwo bai sa mutum zazzaɓi haka ko wani abu? Ko zafin jiki.
Yana sa zazzaɓi, Amma yawanci zazzaɓin yana faruwa ne sakamakon cuta da take shiga lokacin da yaro yake fama da wannan ciwo na tamowa. Saboda ciwon tamowa abu ne wanda yake sa rauni ko yakan raunata garkuwar jiki, wanda wannan raunata garkuwar jikin yakan ba ƙwayan cuta dama su shiga har su yaɗu, su haifar da cututtuka, zazzaɓi, zawo da makamantansu. Sannan kamar ɓangaren na shi wannan marasmus ɗin, za ki ga shi kuma saɓanin na wancan kwashiorkor ɗin, idan yaro yana da marasmus shi kuma ba kumbura yake ba, zai kasance ya rame, haƙarƙarinsa duk suna waje, fatarsa ta yi zamanto kusa za ki ga wani za ki ga sai kamar fata ma a jikinsa, fatarsa tana reto. Sannan baya ga haka za ki ga yana da yawan cin abinci, saɓanin wancan wanda za ki ga shi baya son cin abinci. Sannan in kika kalli fuskar su za ki ga cewa suna da wayo sosai, Kamar irin fuskar manya ko tsofaffi ma za a iya cewa haka fuskar su takan kasancewa. So wannan su ne daga cikin alamomi waɗanda ake gane cewa yaro yana ɗauke da wannan ciwo na tamowa ɗin.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba.
Sunana Buhari Ibrahim Musara, a tsaye nake kyam domin kallon Standard Voice Television.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Mu Kula da Lafiyar Mu tare da Dr. Sabi'u Muhammad Yaro, inda muke tattaunawa akan tamowa. To Doctor, za mu so mu ji shin menene illolin tamowa?
To tamowa cuta ce wadda take da illoli masu yawa, wanda na farko, kamar yadda mun faɗi wasu daga cikinsu, lokacin da yaro yake fama da wannan ciwo na tamowa ɗin, garkuwar jikinsa tana yin ƙasa, ta yadda ƙasan da garkuwar jikinsa ke yi ko kuma raunin da take samu takan ba da dama ga ƙwayoyin cuta su shiga cikin jikinsa har ya kasance sun haifar mai da waɗansu illolin kuma, wanda za ki ga hatta waɗansu cututtukan waɗanda da a ɓoye suke ko kuma jiki yana ƙoƙari wurin ganin cewar ba su illatar da mutum ba, to a wannan lokacin saboda garkuwar jikin ta yi ƙasa, za su samu dama ta yadda za su
Ok, tana karya garkuwar jiki ita ma?
Tana sa garkuwar jiki ta yi ƙasa.
Ƙasa.
Yawwa, wanda za ki ga wani lokacin daga yaro ya samu wannan ciwo na tamowa ɗin, sai ki ga cewa kuma ya zo ya fara tarin fuka. So da irin waɗannan matsalolin. So baya ga wannan karya garkuwar jiki ɗin da take yi, za ki ga akwai matsala kamar na, ok, mun faɗi matsala na rashin lafiya, zazzaɓi da zawo da sauransu wanda yaro zai iya fama da shi. So cutar tamowa cuta ce wadda hatta a sassan jiki, akwai sassan jiki waɗanda take taɓawa, wanda wannan ramar da za ki ga yara suna yi, rama ce wadda hatta ɓangare na zuciyarsu yakan taɓawa, tunda shi ma cikin zuciya nama ne. So yadda raguwar ɓangaren naman jiki yake tsotsewa, haka shi ma wannan kamar nama na jikin zuciya shi ma yakan wannan kasancewa ya kamar rami za a iya cewa, ko kuma yanayin kaurinsa ya ragu, wanda wannan abun shi ma yakan iya jefa yara a ɓangaren abin da ya danganci matsala na zuciya ɗin.
Zuciya.
Yawwa, sannan akwai wasu ɓangarori nasu waɗanda suke samun matsala, kamar ɓangaren hatta saifa, wani lokacin da hantarsu za ki ga ita ma ta kumbura.
Ta samu matsala.
Yawwa, ta samu matsala. So baya ga wannan kuma akwai kamar matsala na kamar da zai danganci ƙaranci na kamar vitamins ko minerals a jikinsu, wanda daga ciki za mu ga akwai matsala na ɓangaren gani. A cikin sinadari na vitamins akwai sinadari na vitamin A wanda jiki yana buƙatar sa wurin samar da kamar ƙara ƙarfin gani. So samun rashin wannan ƙaranci na wannan vitamin A ɗin kan iya haifar da matsala na kamar ɓangaren gani da sauransu. Sannan hatta yanayin girma, za ki ga yanayin girman waɗannan yara ɗin ba sa girma kamar yadda ragowar yara suke girma, ta yadda za ki ga yaro ko da a ce ya kai shekaru masu yawa, amma jikinsa kamar ƙaramin jiki yake da shi, ko a tsumbure za a iya cewa yake, saboda bai samu kulawa ta ɓangaren abincin lokacin da yake buƙatarsa ba. So baya ga wannan akwai matsala na ɓangaren fatar jikinsu. Za ki ga cewa fatar jikinsu ta sami tasgaro na ɓangaren Yawwa, ya kasance kamar wani yaron za ki ga idan yana fama da ciwon tamowa ɗin, za ki ga fatar jikinsa kamar yadda maciji yake saɓa, haka za ki ga fatar jikinsa tana canzawa, ta yadda wani za ki ga fatar jikinsa ta yi fari ƙwal a lokaci ɗin, saboda fata tana buƙatar sinadarai waɗanda suke ƙara mata kyau da kuma lafiya.
Kamar ya kenan?
So baya ga wannan kuma akwai matsala na kamar ƙarancin jini. Sau tari yara waɗanda suke fama da matsalar tamowa akan kawo su jinin su yayi ƙasa sosai.
Ita tamuwar take shanye jinin ko ya?
Eh, abin da ya sa saboda jini da yake a cikin jiki akwai.
Sinadarai da suke taimakawa wurin samar da shi da kuma ƙara yawansa. So mun riga mun faɗi cewa masu tamuwa suna da matsala ta ɓangaren abinci, musamman abincin da yake kira da kamar proteinous food, abincin da yake da akwai protein a jiki wanda sinadari ne mai gina jiki, da ragowar waɗannan vitamins ɗin, sinadaran da muka faɗa wanda jiki ke buƙatar su. To ƙarancin su, tunda yaro baya samun su, yakan taimaka wurin jininsa ya kasance ba shi da wadatacce. Abu na biyu, idan yaro yana fama da wannan ciwon tamuwa ɗin, musamman kamar ita kwashiorkor da muka faɗa, za ki ga abincin ba ma ya ci idan ka ba shi. So rashin samun waɗannan sinadaran ko kuma waɗannan abubuwan da za su taimaka wurin samar da jini, shi ma na haifar da ƙarancin rashin jini. Sannan samun shiga ƙwayoyin cuta, tunda garkuwar jiki ta yi ƙasa, ƙwayar cuta ƙarama yawwa za ta iya shiga ta yi tasiri.
Kowane cuta zai
So wannan ƙwayoyin cutar su ma suna taimakawa wurin samar da ƙarancin jini a jikinsu, wanda sau tari yaron da ake kawowa asibiti za ki ga an kawo sa emergency ne saboda jinin jikinsu ya yi ƙasa, wanda kuma wannan ƙarancin na cikin jini na jikin nasu ya haifar da hatta matsala na zuciya. Zuciyarsu tana nema ta sami matsala saboda ba ta samun wadataccen jini. Wadataccen jini baya, jini baya bugawa, baya gudana ya je ɓangaren da ya kamata a ce ya je. So wannan na daga cikin matsaloli waɗanda ake gani a yaran da suke ɗauke da wannan ciwo na tamuwa. Sannan hatta yanayin ganewarsu, yanayin fahimtarsu, misali yaran da suka fara makaranta da wuri, wanda za a ce ko suna pre-nursery ko nursery, za ki ga yaran da suke da wannan tamuwa ɗin, yanayin kaifin fahimtarsu da gane abinsu ba ɗaya ba ne ga yaran da suke lafiyayyu wanda suke da ƙoshin lafiya. So wannan na daga cikin matsalolin da ake ganin masu ciwon tamuwa suna da shi.
To doctor, wace irin kulawa ake ba masu irin wannan cuta a asibiti?
So yawanci waɗanda suke da wannan cuta na tamuwa, za ki ga akan kawo su a ƙwararren lokaci ne, lokacin da rashin lafiya za a iya cewa kusan ta ci ƙarfinsu. So yawwa, ta yi nisa sosai, ta yadda lokacin da za a kawo za ki ga suna buƙatar taimako na gaggawa.
Lokaci ya riga ya ƙure kenan.
Lokaci kusan ya riga ya yi nisa. So mukan duba su, sannan mukan ba su taimako na gaggawa waɗanda ya kamata mu ba su. Daga cikin abin da suke zuwa da shi wanda ke buƙatar taimako na gaggawa, akwai ƙaranci da suke samu na sigan da yake cikin jininsu. Tunda siga ana samun sa daga abinci ne. So duk lokacin da ya kasance akwai matsalar abinci, siga na jiki yakan iya yin ƙasa sosai, ta yadda wannan yakan taɓa kusan kowane ɓangare na jiki, musamman ƙwaƙwalwa, wanda sau tari za ki ga an kawo su sun fita hayyacinsu sakamakon wannan ƙaranci na suga ɗin. So mukan yi ƙoƙari wurin ganin cewa mun samar musu da wannan siga ta hanyar da ta dace. Hanyar da muke amfani da ita, mukan iya ba su abinci wanda yake ɗauke da siga sosai a cikinsa.
Na zata suga ake badawa.
Eh, ba siga ne zallansa muke bayarwa ba, saboda ba siga kaɗai suke buƙata ba. Abincin da muke bayarwa baya ga siga yana ɗauke da waɗansu sinadarai kuma masu mahimmanci da za su taimaka wa jiki. Wanda sau tari yaran an kawo su za ki ga jikinsu ya yi raunin ta yadda in ka ba su abincin ma ba sa iya karɓa. So mukan sa roba ta hanci, wanda idan muka sa wannan roba ta hanci akwai kamar kunu waɗanda muke bayarwa. Amma wannan kunun gaskiya ba ordinary kunu ba ne ba. Kunu ne wanda ake yin sa a asibiti. A wannan asibitin muna da ɓangare na musamman da ake haɗa wannan kunun akan ba su. Sannan baya ga matsala na wannan kamar ƙaranci na suga ɗin, wani lokacin za ki ga hatta jikinsu ya yi sanyi da yawa. Jikin ɗan adam ya kamata a ce akwai ɗumi a jikinsa, ba wai ina nufin zafin jiki na zazzaɓi ba. So jikinsu yakan yi wannan sanyi ɗin.
Ɗan ɗumi-ɗumi haka kenan.
Yawwa, jikinsu yakan yi wannan sanyi ɗin, wanda ƙaranci ko wannan sanyin da jikinsu yake shi ma illa ce babba. Wanda idan baka yi komai a kai ba, yaro na iya rasa rayuwarsa sakamakon wannan sanyin kawai da jikinsa yake. So mukan amfani da na'ura ta ɗumama jiki, wani lokacin mu rufe yaron da abin da yake da ɗumi kamar bargo da sauransu, da kuma taimakon waɗannan na'ura ɗin. Sannan daga cikin abin da suke zuwa da shi da yake buƙatar taimakon gaggawa, akwai kamar ƙarancin jini. Sau tari za ki ga jinin jikinsu ya yi ƙasa sosai, har zuciyarsu na nema ta samu matsala sakamakon ƙarancin jinin. So shi ma abu ne wanda muke ba da shi taimakon gaggawa. Sannan lokacin da muka kula da dukkan waɗannan abubuwan waɗanda za su iya kashe mara lafiya nan da nan, to akwai raguwar abubuwa wanda muke yi, wanda ya haɗa da kamar ba da magunguna da allurai da sauransu. Tunda kamar yadda muka faɗa, sau tari rashin lafiya na shiga jikinsu.
So mukan ba da magani na allurai. Sannan sai wannan abincin da muke ci gaba da basu har zuwa lokacin kuma da za mu dinga samar musu da waɗannan sinadaran da suka rasa na vitamins da ragowar minerals, za mu dinga basu suna ɗauka, suna samu ta baki, suna ci ko suna sha, wanda wannan zai taimaka wurin saurin dawowa da lafiyarsu har zuwa lokacin da za a sallame su. Daga lokacin da aka sallame su, mukan, ɗaya daga cikin abin da muke, mukan wayarwa da iyaye kai akan yanayin da za su kula da su ko da a ce suna gida. Saboda idan aka sallame su suka koma gida ba tare da suna samun kulawa da ta kamata a ce suna samu ba, to gaskiya za su iya komawa cikin wannan matsala na wannan ciwon tamowa ɗin. Daga cikin abin da muke ƙoƙari wurin ganin cewa mun wayarwa da iyaye kai shine ɓangaren samar musu da abincin da suke buƙata. Wannan kunu da ake yi a asibiti, kamar yadda na faɗa, ba kunu ne wanda kawai ake yi da gero ba. Akwai abubuwa waɗanda ake sawa a ciki. So daga cikin abin da muke koyawa iyaye shine za su iya yin kunu wanda ake yi da gero ɗin, to amma kuma ya kasance an sa madara a cikinsa.
Ok, kunu da madara.
Yawwa, da madara. In so samu ne ma a haɗa da gyaɗa. Akwai wanda za ki ga da kunun geron ne, amma akan yi mixing, akan haɗa shi da gyaɗa, sannan kuma a sa madara. So yana taimakawa sosai. Wasu kuma kamar akwai yanayi na kunu da ake koya musu wanda za a iya haɗa abubuwa wanda ya haɗa da kamar gero ɗin shi kansa. Misali, za a iya sa gero kamar gwangwani huɗu alal misali. Sannan za a iya samun kamar waken suya, shi ma za a iya sa kamar ko da gwangwani biyu. Duk da wasu za ki ga yaran ba sa son yin gafin da yake da shi, to wasu za ki ga sun ɗan soya shi sama-sama, ya rage wannan gafi ɗin. Bayan nan, baya ga haka akan samun gyaɗa, gyaɗa dai ja da ake miya da ita, ita ma sai a haɗa da ita. Wasu sukan ƙara har alkama, ita ma kamar gwangwani biyu. So baya ga an haɗa waɗannan abubuwan, wasu sukan sami kamar crayfish, irin ƙananan ƙananan kifin nan wanda za su haɗa a ciki, sai a niƙa shi, sai a mai da shi kamar gari na kunu. So lokacin da aka mai da shi kamar gari na kunu, za a dinga dama wa yaro. Daga lokacin zarar yaro yana samun wannan, to ke a karan kanki za ki ga cewa ya canza. Wanda na yi imani ba yaro ba, hatta babba inda zai gwada zai mamakin yadda jikinsa zai koma. So wannan na daga cikin abin da muke koya iyaye. Sannan yanayin kula da tsafta su, sau kuma duk lokacin da suka ga wani abu, su yi ƙoƙarin kawo su asibiti. Ba wai sai jikinsu ya yi rauni kamar yadda suka kawo su ba. Sannan ina so ne amfani da wannan dama na ja hankalin iyaye. Akwai abin da sau tari suke cewa ai yaro ya sha ciki ne, ya sha ciki ne. Za ki ga cewa in suka tambaye su me ya faru ga yaron, za su ce ai ya sha ciki ne. Shi yasa wannan tamowa ɗin ya same shi. So gaskiya idan kana da yaro kana shayarwa, sannan ka samu juna biyu, babu buƙatar ka yaye wannan yaron lokacin yayensa bai isa ba. Za ma ka iya ci gaba da shayar da wannan yaron har lokacin da za ka haihu. Idan za ma ka iya haɗa dukkanin duka yaran guda biyu ka shayar da su. Shan mama a jikin mahaifiya wacce take ɗauke da juna biyu baya taɓa haifar da illa ga shi wannan yaron da yake shan mama. So gaskiya a likitance ba mu da wani abu da za a ce shan ciki, yaro ya sha ciki ya zo yana yin rashin lafiya. Za ka iya ci gaba da shayar da yaro har ka haihu, har ma ka haɗa duka biyun ka shayar da su idan lokacin da za ka yaye wancan bai yi ba. So sannan kiran da nake son na yi ga iyaye, musamman iyaye mata, duk da su ma iyaye maza suna ciki don su ne masu kawowa. Duk da yanzu za a iya cewa ana fama da kamar hali na rashi da kuma tsanani saboda abubuwa da yawa waɗanda suka faru da kan corona da sauran abubuwa. So har yanzu za mu iya cewa tattalin arziki bai dawo yadda, yawwa, yadda ya kamata ba. So za ki ga akwai wannan. To amma a lokacin da aka ce an yi abinci a gida, za ki ga sau tari al'adar mu shine idan aka dafa abinci misali da nama kamar guda 10, mai gida za a iya zuba mai kamar guda huɗu ko biyar.
Ko biyar.
Yawwa. Ita kuma mahaifiya ta kwashe guda uku ko ita ma huɗu. Yaro za ki ga an bashi guda ɗaya ko guda biyu, ana ganin shi yaro ne.
Wata rana ma ba za a bada ba.
Yawwa, to shi da yake yaro shi ne fi mu buƙatar wannan nama ɗin. Kamata a ce idan uba zai ci guda biyu, yaro a ce zai ci guda huɗu ko abin da yake kama da haka. So a ɓangaren iyaye maza kenan. Ɓangaren iyaye mata kuma, kiran da nake so na yi da su, nake so na yi musu shine kula da lafiyar yara. Tun daga kan abincin da yaro yake ci, a tabbatar yaro ana bashi abincin da yake buƙata.
To, doctor, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Da fatan za ka ƙara karɓi baƙuncin mu.
To, insha Allah.
To, masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu Kula da Lafiyar Mu. Kun dai ji irin tattaunawa da muka yi da likita, ina fatan za a kiyaye. A madadin abokan aikina da suka sada ni da ku, da kuma a madadin baƙon namu na Wannan makon ni Fauziya Ibrahim nake cewa ma'assalam.